Shi yasa tunda Allah ya ƙagi duniya, duniya bata taɓa ganin mutane irin sahabban manzon Allah alaihi salatu wasalam ba. Allah bai ƙagi wasu mutane masu daraja, idan ka cire annabawa babu mai daraja da martaba da matsayi da isa irin matsayin da martabar sahabban annabi alaihi salatu wasalam ba. Allah subhanahu wataala ya zaɓar wa manzon Allah waɗanda za su yi rayuwa da annabi. Annabi Allah ya zaɓa masa waɗanda zai rayuwa tare da su, waɗanda za su ɗauki rayuwarsu da dukiyarsu da lokacinsu baki ɗaya su mallaka wa annabi alaihi salatu wasalam. Shi yasa akwai wani sabon annabi alaihi salatu wasalam ana ce masa Zaid bin Dasinati. Zaid bin Dasinati wata rana an je yaƙi, su Abu Sufyan sai suka kama Zaidu, suka ce, ya Zaidu, in ci Abu Sufyan, hakan zai faranta maka rai a ce ba kai muka kama ba, annabinku ne muka kama, yanzu gashi a hannunmu? Zaidu ya ce, kai, wallahi ba zai faranta min rai ba a ce ga manzan Allah can yana tafiya a cikin kwarin Madina ya taka ƙaya, ni kuma ina zaune a cikin iyalina. Ya ce wallahi haka ba zai faranta min rai ba. Da kansa Abu Sufyan ya ce, kai, ma ra'aitu ahadan minan nasi hibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadu Muhammadan. Ya ce kai, da ɗai ban taɓa ganin wani mutum daga cikin mutane ba wanda mutanensa suke son sa kamar yadda sahabban manzan Allah suke son manzan Allah. Saboda me? Zaidi ya yadda ya ba da rayuwarsa, bai yadda annabi ya taka kaya ba, shi yana zaune a cikin iyalinsa. To haka sahabbai suke ba da kulliyarsu cikin lamarin manzan Allah. Shi yasa akwai wani sabon annabi alaihi salatu wasalam ana ce ma Abdullahi bin Zaid. Abdullahi bin Zaid yana cikin gonarsa, cikin lambunsa yana aiki, sai ɗansa ya zo ya ce, ya baba, kana da labarin kuwa annabi alaihi salatu wassalam ya wafati? Ya ce, a wanda labari. A nan ya kuka, ya kuka, ya kuka, ya ce, ya Ubangiji, har inda idaniyata ba za ta ƙara ganin annabi alaihi salatu wasalam, Allah ka makantar da ni. Kai sai Abdullahi bin Zaid bai fito daga cikin gonarsa ba sai da ɗan jagora. Saboda me? Bai yadda idanunsa ta ƙara kallon wani ba annabi ba. Ya yadda gaba ɗaya ya rasa rayuwarsa, ya rasa idansa. Saboda me? Saboda annabi alaihi salatu wasallam. Shi yasa lokacin da annabi ya yi wafati, ai akwai taguwar annabi kasuwa, aka ce duldula ce alfadarar annabi, aka ce a'a, jakin manzon Allah ne ya afuru. Da ya ji ana kuka kuka, ana kururuwa cewar manzon Allah ya yi wafati, wannan jaki ai kawai sai ya shigo cikin ɗakin annabi alaihi salatu wasalam. Yana zuwa ya sa bakinsa ya buɗe nan fuskar annabi, ya sumbaci annabi, ya fito yana kuka yana lahayati ba da wafatin rasulullah, ba ni da wata sauran rayuwa bayan wafatin annabi. Rijiya ya je faɗa, a nan ya faɗa ya rasa rayuwarsa, a nan aka yi makabari. Saboda me? Bai yadda in ba annabi ya ci gaba da rayuwa ba. Shi yasa Bilal ibn Rabah lokacin da annabi ya wafati, bayan da an yi abin da za a yi, Bilal ya ce, to ni fa da Madina kawai shikenan, mai gida baya nan, to ai ba zan iya zaman Madina ba. Ai Bilal kawai ya fita daga cikin Madina ya tafi ta sai da aka daɗe aka daɗe lokacin halifancin sayyidina Abubakar. Ai Bilal ya ce, kai, babu amana ba halarci, dan annabi baya nan a ce ba zan je ziyara Madina ba. Ai Bilal kawai sai ya shirya ziyara, sai ya dawo Madina. Yana zuwa sai Abubakar suka ce, ya Bilal, ka fama mana ciwon da daman bai warke ba, ka tayan mana, ka tuna mana annabi alaihi salatu tun da daman ban manta da shi ba. Bilal, me ya kaka Madina? Ya ce, na zo in ziyarce ku ne saboda annabi. Ai lokacin sallah aka ce, Bilal, kai ne kake kira lokacin manzon Allah, yau ma ka hau munbari, rabon da mu ji muryarka Bilal kana kiran sallah tun lokacin da annabi yana nan. Ai Bilal ya hau kan mumbarin da ya saba hawa ya kiran sallah. Ai Bilal ya ɗau hannunsa ya ɗora a nan, ya ɗau wannan ya ɗora a nan. Da Bilal ya kira sunan Allah ya kiran sallah, ai Madina sai ta rikice, an zaci manzon Allah ne ya dawo. Daman mutane suna cewa Umar ya ce ai annabi ba wafati ya ba, ya tafi munajati ne da Allah, kamar yadda Annabi Musa ɗan Imrana ya tafi munajati da Allah, Annabi alaihi salatu wassalam zai dawo. Ai haka mata suka dinga ɓarkowa, mutane aka dinga ɓarkowa, an ji muryar da rabon da a ji wannan muryar tun zamanin da manzon Allah yana rayuwa ne. Ai ana zuwa aka ga Bilal, ai Bilal kawai ya fama musu ciwon su, ya fama musu ciwon su. Aka zo za a yi sallah, Umar ya ga cewar Annabi ne fa zai fa hau wannan mukamin, wannan wajen ya sallah, yanzu Annabi ba. Ai nan take ya faɗi sumaime, Bilal ya suma, Umar ya faɗi, wannan duk sahabbai an shiga hali. Saboda me? La ilaha illallah. A tunaninsu kawai manzon Allah ya dawo, Annabi alaihi salatu wassalam. To haka sahabbai suke ba da rayuwarsu, haka sahabbai. Shi yasa lokacin da aka je yaƙin Uhudu, a yaƙin Uhudu daman mushrikai an ce to wane kai za ka kashe Abubakar, kai Umar, kai Usman, kai Ali, kai Abu Darda'i, kai kuma Abdullahi bin Zubair, kai kuma Zaidu za ka kashe, kai wane za ka kashe, kai an ta gama tama duk waɗanda za a kashe. Ibn Qami'a ya ce ni ku ƙyale ni, ni zan kashe ɗan gidan Abdullahi. Ai da aka zo ana yaƙin, ana yaƙi, yaƙi ya karyo sabon Annabi saboda sun saba wata magana da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi musu. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ana wannan yaƙin yana tsaye, ai Ibn Qami'a da ya taho a guje ya ɗauko mashi ya ce ya ɗan Abdullahi, karɓi daga ɗan Ƙami'a. Ai da ya jefo mashin, mashin ya taho war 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 war. Ai Mus'ab ibn Umair yana tsaye kawai ya fahimci cewar wannan mashin lamu halittin sai ya samu Annabi. Ai da ya tsalle kawai sai ya kwaba ya rufe bayan Annabi. Aka ce nan gaban Annabi ya zo. To shi manzon Allah baya gudu, baya waiwaye dan ɗaukar mataki, baya juya baya. Ai Annabi yana tsaye, Mus'abu wannan mashin da ya zo kawai ya daki bayan Mus'abu, ya karya marƙashin bayansa, ya fasa nan cikinsa, ya ɓullo. Wannan mashi ya zo ya dunguri Annabi haka. Shi Mus'abun da Annabi suka faɗi. Ai bayan sun faɗi, Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaga, yana ɗagawa, ai Mus'abu kawai sai aka ga wannan mashin ai tuni ma ya fasa cikinsa. Amma Mus'abu ya yi haka fa, ya ɗauko mayafinsa yana goge jinin da ya taɓa jikin Annabi, jikin mayafin Annabi. Annabi yana, Mus'abu kaga ka kula fa, cikinka fa ya fashe fa. Amma shi Mus'abu cewa yake, a'a ya ma'aikin Allah, ba ta ni nake ba, ta kai nake ya ma'aikin Allah, saboda tsoro na kar a wayi gari ranar alkiyama Allah ya ce muna kallo haka ta faru da kai, muna ji muna gani. Annabi haka fa yake gogewa Annabi, wanda fa an fasa makashin bayansa, an fasa ma cikinsa, amma shi ta manzan Allah yake, ya ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya ya miƙa ta ga Annabi. Abin da zai faru ya faru. Suka mutane aka dinga kafirai su daga dinga yaɗa jita-jita, ai ɗan gidan Abdullahi an mar kaza, ai yayi kaza, ai an mar kaza. Ai ramin da suka yi, suka ce wannan ramin Abubakar, wannan ramin Umar, wannan na kaza, wannan na kaza. Ai wannan ramin a shi za a sa ɗan Abdullahi. Ai ɗan Ƙami'a da ya ƙara jefo mashi, Annabi ya yi haka zai riƙe mashin, ƙafar Annabi sai ta zame kawai sai ya faɗa cikin wannan ramin. Ai kawai sai la ilaha illallah. Kawai a taƙaice ne abin da zai faru ya faru. Suka dinga wannan kururuwa. Akwai wata mace ana ce mata Nusaiba. Nusaiba ta yi tsalle, ta yi birgima, ta kai ta kawo, ta dinga birgima da rigingine da birgima, ana jefo mata mashi da kibiya, tana birgima. Sai da ta zo ta leƙa wannan ramin, kawai sai ta ga Annabi yana haka, Annabi yana haka. Ta ce ina Aliyu, ina Abubakar, ina Umar? Wallahi Annabi bai wafati ba, Annabi yana nan. Haka suka zo da birgima, ana jefo mashi da kibiya, haka aka zo aka ɗago Annabi alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe in datse, ba yaƙin Uhudin za a yi ba, ba mun ɗan tsakuro ne yadda sahabbai suke baiwa manzon Allah rayuwarsu. Haka fa aka gama wannan yaƙin, aka dawo. Ana dawowa akwai wata mace 'yar Madina ce, aka ce ke mahaifinki fa a yaƙin Uhudin nan da aka je ya yi shahada, Allah ya masa rasuwa, ɗan uwanki Allah ya masa rasuwa ya mutu, mijinki Allah ya masa rasuwa. Ta ce kai, na ji duk kun gaya man babana, ɗan uwana, mijina, to amma yaya manzan Allah yake?
Suka ce Annabi yana nan cikin farin ciki, Annabi yana nan a cikin alkhairi, ba abin da ya samu Annabi. Ta ce, na yadda da abin da kuka faɗa, amma ku nuna min manzon Allah na gan shi da idona. Aka yi mata jagora, aka kawo ta gaban Annabi, ta kalli manzon Allah, ta ga Annabi yana lafiya ƙalau. Ta ce me ta ce? Ta ce, wallahi ya Rasulullahi, kullu musibatun ba'adaka jalalun. Ai tana nufin sagiratu. Ta ce duk wata masifa har in dai bata taɓa ka ba ya ma'aikin Allah, ai ƴar ƙarama ce, ba a bakin komai take ba. Ai masifa ta taso a ce Annabi lafiya ƙalau yake, yawwa, amma mu duk abin da zai faru da mu ya faru da mu. Shi yasa Allah ya ce, qul in kana aba'akum wa abna'akum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalikum taraftumuha wa tijaratin takshawna kasada wa masakin tardawna. Allah ya ce ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili. Mai Allah ya ce? Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce qul in kana aba'akum, idan iyayenku su ne suka fi soyuwa a gare ku daga san Allah da manzansa, kamar yadda ita wannan mata ta yadda an kashe mahaifinta amma bata damu ba. Allah ya ce har aka zo ɗan uwanta aka kashe shi, mijinta aka kashe shi. Allah sai da ya lissafa abubuwa guda takwas wanda duk ɗan adam a cikin waɗannan abubuwan yake rayuwa. Allah ce idan su ne suka fi soyuwa a gare ku daga sanda kuke wa Allah da Annabi da jihadi, tsayawa akan lamarin Allah. Allah ce fatarabbasu, ku tsaya, ku yi sauraro, ku yi jinkiri, ku dakata, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Mai Allah ya ce? Wallahu la yahdil qaumul fasiqin. Allah ya ce baya shiryar fasikai. Allah ya zargi duk wanda baya son Annabi, kowaye shi, munafiki ne, fasiki ne. Haka Allah ya ce wallahu la yahdil qaumul fasiqin. Allah baya shiryar da fasikai. Duk wanda baya son Annabi fasiki ne. Duk wanda ya ji ana faɗar Annabi baya jin daɗi, baya shauƙi, baya murna, baya farin ciki, munafiki ne, fasiki ne. Saboda me? Babu manzan Allah a ransa. Allah ka ƙara mana san Annabi, Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka ƙara mana shauƙi da jazaba cikin manzan Allah, Allah ka yadda mu so Annabi, Allah ka ƙara mana kusanci da Annabi alaihi salatu wassalam. To ƴan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam kenan. Ba da rayuwa ake akan manzan Allah, gaba ɗaya narkewa ake cikin manzan Allah. Allah ka yarda mu so Annabi, Allah ka yarda mu so Annabi, Allah ka bar mu da Annabi. Wassalatu wassalamu alaika ya Rasulullah.